Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. To a cikin shirin za a ji cewa Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kai hare-hare ta ƙasa da kuma ta sama akan Hezbollah a Lebanon. Fararen hula sama da 20 aka hallaka a hare-haren sojoji a ƙauyen Giwa da ke Kaduna a arewa maso yammacin Najeriya. Har wa yau a Najeriya, yayin da a yau ƙasar ke cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Ƙungiyoyi da wasu al'ummar ƙasar na shirin sake fitowa zanga-zanga domin nuna adawa da wasu manufofin gwamnati.
Ba mu da wani zaɓi illa iyaka mu fito mu nuna ɓacin ranmu da rashin goyon bayanmu da irin yadda wannan gwamnati take tafiyar da mulkinta. Kayayyaki ya yi tsada, mutane ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Wacce irin masifa ne wannan?
A Ghana ma batun matsin rayuwa ne, inda 'yan ƙasar ke kokawa da ci gaba da faduwar darajar kuɗin ƙasar Cedi, wanda ke sake jefa su cikin yanayi na hauhawan farashi.
Farashin jiya ba shine na yau ba. Don jiya na tambayan rating dollar, da safin nan kuma na tambaya. To dazu da na tambaya kuma wai an kara kadan ya hau kai. To ka gani yana kawo muna damuwa sosai.
Ƙawancen ƙungiyoyin fararen hula a Nijar ya ƙaddamar da wani gangamin wayar da kan jama'a game da matakan tsaro. To amma kafin mu je ga rahoton nan, sai kun sha labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare ta ƙasa akan Hezbollah a Lebanon. Sojojin Isra'ila sun ce hare-haren nasa a yanzu ya haɗa da ta sama da ta ƙasa, inda kuma suke amfani da makaman atilari da bama-bamai.
In a brief statement, acting in villages near the border.
Wakilar BBC ta ce a wata sanarwa sun ce suna kai farmaki ne kan maɓoyar Hezbollah a ƙauye da ke kusa da iyakarsu da Lebanon. Ɗaya daga cikin hare-haren nasu kuma ya faɗa a sansanin Falasɗinawa da ke kusa da Sidon a kudancin Lebanon. Kafin wannan kuma hare-haren saman da suke kaiwa a Beirut na sake kamari bayan sun gargaɗi mazauna yankin kudancin birnin su fice. Mataimakin shugaban Hezbollah ya sake jaddada cewa mayakansa a shirye suke domin tunkarar mamayar Isra'ila. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya nuna goyon baya ga takwaransa na Isra'ila Yoav Gallant kan dalilan kaddamar da hari ta ƙasa a Lebanon. Ma'aikatar tsaro ta ce mutanen biyu sun amince da buƙatar ruguza duk wani wuri da ake kaddamar da hare-hare akan iyakar Isra'ila da Lebanon. Ya ce manufar hakan shine tabbatar da cewa Hezbollah bata samu damar sake maimaita irin harin da Isra'ila ta gani ba a yankunan tana arewaci.
What all of this has shown is that the Americans are generally playing
Wakilin BBC ya ce abin da wannan ke nufi shine Amurka tana baiwa Isra'ila cikakken goyon bayan hare-haren da take kaiwa Lebanon. Sanarwar ta kuma ce Mr. Lloyd ya jaddada cewa Iran ita ma za ta ɗanɗana kodarta muddin ta kaddamar da hari kai tsaye akan Isra'ila. Kafar yada labaran Siriya ta ce an kashe fararen hula uku sannan mutum tara sun jakata a hare-haren Isra'ila ta sama a birnin Damascus. Sannan ta ce hare-haren ya haifar da gagarumin barna ga gine-ginen mutane. Isra'ila kawo yanzu bata ce uffan akan rahoton ba. Sai dai sojojinta sun zafafa hare-haren sama kan waɗanda take zargi na da alaƙa da Iran a Siriya tun bayan harin Hamas a watan Oktoban bara. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Isra'ila sun ce sun kakaɓo wani jirgi mara matuƙi a tekun Bahar Maliya mai nisa sosai daga yankin teku ta yammacin Isra'ila. Sannan sun ce an harba musu rokoki 10 a jiya Litinin daga Lebanon. Wasu an kakaɓo su, wasu kuma sun fada a ƙasa. A ɓangare guda kuma rahotanni daga Iraki na cewa ƙalla rokoki uku aka harba tashar jirgin sama da ke Bagadaza, inda sojojin Amurka ke da matsuguni. Babu rahoto ne akan asarar rayuka kawo yanzu. Sama da mutane 20 aka kashe a hare-haren sama da sojojin Najeriya suka kai ƙauyen Giwa da ke yankin Kaduna a arewa maso yammacin Najeriya. Rundunar sojin ta ce ta kai harin ne kan 'yan bindiga da maɓoyarsu a wani daji na yankin na Kaduna. Amma mazauna ƙauyen sun ce hare-haren sun fada a ginin masallaci da gidajen mutane. Sojojin Najeriya kuma na cewa sun kai harin ne bayan samun sahihan bayanan sirri kan maɓoyar 'yan bindiga, kuma suka kashe da dama.
Local residents say the victims of the strike included
Wakilin BBC ya ce mazauna yankin sun ce cikin waɗanda aka kashe a hare-haren akwai manoma da kuma yara da suka fita masallaci sallah. An dai kaddamar da bincike a kan lamarin. Wannan kuma na zuwa ne ƙasar shekara guda da sojoji suka kashe fararen hula kusan 100 a bisa kuskure a yankin Tudun Biri da ke Kaduna. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To kamar yadda aka ji cikin labaran duniya, Isra'ila ta ce ta kaddamar da hari ta ƙasa a kan Hezbollah a Lebanon, kuma rundunar sojin Isra'ilan ta ce ta kai hari ne kai tsaye kan 'yan Hezbollah, sannan kuma ta bi harin da wasu hare-hare ta sama. Rahotanni sun ce ɗaya daga cikin hare-haren ya faɗa a wani babban sansanin Falasɗinawa a kusa da Sidon da ke kudancin Lebanon. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Karar fashewar wasu abubuwa kenan a kusa da iyakar Isra'ila da Lebanon. Tun da farko Isra'ilan ta kai wasu hare-hare ta sama a wajen kudancin Beirut bayan gargaɗin da ta yi kan mutane su bar wajen. Gwamnatin Isra'ila ta ce tana son bayar da dama ga Isra'ilawa 60,000 ɗin da suka rasa muhallansu komawa gidajensu. Mataimakin shugaban Hezbollah ya ce mayakansu a shirye suke su yi taho mu gama da Isra'ilawan da ke son mamaye su. Da take magana da BBC tun kafin kaddamar da hari ta ƙasan, mataimakiyar sakataren harkokin yada labarai a ma'aikatar tsaron Amurka Sabrina Singh ta ce Amurka za ta ci gaba da matsa lamba don lalubo mafitar siyasa domin a kawo ƙarshen wannan fada da ake.
We know the best way to get people back into their homes, both in Israel and in Lebanon,
Ta ce hanya kwakwara da zamu bi wajen mayar da mutane gidajensu, wato a Isra'ila da kuma Lebanon, za ta yi mana wuya sosai. Don haka za mu ci gaba da ƙoƙari. Ko shakka babu, a duk lokacin da na tattauna da sakataren harkokin tsaron Isra'ila, yana nanata cewa akwai buƙatar a kare fararen hula a wannan yaƙi. Ma'aikatar lafiyar Lebanon dai ta ce mutum 95 aka kashe a hare-haren da Isra'ila ta kai a jiya Litinin, yayin da a wasu 172 kuma suka jikkata a sassan Lebanon. Kazalika jami'ai sun ce a cikin makonni 2 da suka gabata an kashe mutum fiye da 1,000, yayin da wasu miliyan 1 kuma suka bar muhallansu.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton. Tunan da kimanin mintuna 20 da ɗoriya ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da wani jawabi ga 'yan ƙasar ta kafafen watsa labarai. Albarkacin cikar ƙasar shekara 64 da samun 'yancin kai. A gefe guda kuma ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya sun kira da a gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa a yau ɗin domin nuna adawa da manufofin gwamnatin shugaba Tinubu kan tattalin arziki da ƙarin farashin man fetur da suka haifar da tsadar rayuwa. Ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Yayin da wasu 'yan ƙasar ke murnar cikar Najeriya shekara 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka a ranar 1 ga watan Oktoba 1960, wasu kuwa na nuna ɓacin ransu game da manufofin tattalin arzikin gwamnatin shugaba Bola Tinubu, wanda a tunaninsu ya ta'azzara talauci da wahalhalu ga talakawan ƙasar. A yau sun sha alwashin matsawa gwamnati lamba. Comrade Auwal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC mai sa ido kan ayyukan majalisun dokoki kuma shugaban hukumar gudanarwa ta Amnesty International a Najeriya.
A matsayinmu na ƙungiyoyi da suke neman a inganta rayuwar jama'a da kuma tabbatar da gaskiya da adalci, za mu ci gaba don mu tabbatar da kan cewa gwamnati ta saurari koken jama'a, ba tsare-tsaren da za a ci gaba da azarawa mutane ba. A'a, demokuraɗiyya wata dama ce da aka ba mutane don su zaɓi shugabanni da suke gani za su yi adalci, kuma sun ɗau matakan da za su ɗauka don su cire tsare-tsaren da waɗanda ba sa haifar da komai sai daɗa tashin hankali da rashin kwanciyar hankali.
Wasu 'yan ƙasar da kuma masu shirin zanga-zangar ta yau a faɗin ƙasar ga manufofin gwamnati da suka ce ba a taɓa ganin irinsu ba.
Today being 1st October, we are all trooped out to show our anger and grievance to the government.
Kasancewar yau 1 ga watan Oktoba, za mu fito kan tituna domin nuna ɓacin ranmu game da rashin cika alkawuran da gwamnati ta yi. Za mu jajirce a wannan gwagwarmayar neman adalci. Da yardar Allah za mu shawo kan waɗannan ƙalubale.
A demokradiyance an ce idan kana son ka jawo gwamnati daga tafiyar da take ko ta wayoyo shine sai ta hanyar zanga-zanga. A gaskiya wannan tafiya da ake ciki ba mu da wani zaɓi illa iyaka mu fito mu nuna ɓacin ranmu da rashin goyon bayanmu da irin yadda wannan gwamnati take tafiyar da mulkinta. Kayayyaki ya yi tsada, mutane ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Idan ka je kasuwa yau, gobe in ka koma kuɗinka ba zai iya siyan abin da ka je siye ba, an ƙara. Wacce irin masifa ne wannan?
Duk da amincewar da gwamnati ta yi game da waɗannan ƙalubale, ta nuna cewa zanga-zangar da sautari kan zo da ɓarnata dukiya da saurantar rayuka ba ita ce mafita ba, face dai a baiwa gwamnatin Tinubu lokaci idan aka yi la'akari da hangen nesa da ta yi wa 'yan ƙasar tanadi domin rage raɗaɗin talauci tare da samun tallafin kuɗi. Zanga-zangar ta yau ta biyo bayan wata zanga-zangar da ta gabata a watan Agusta, wadda ta rikide zuwa tashin hankali da kuma haddasa raunuka da hasarar rayuka da dukiya. Masu lura da al'amura dai na cewa zanga-zanga ta ranar 1 ga watan Oktoba Mai yiwuwa ta zama gargaɗi ga gwamnatin tarayya ta bayar da fifiko ga bukatun 'yan ƙasar da kuma magance matsalolin da ke addabar su. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, dangane da daga ɓangaren rundunar 'yan sandan Najeriya da reshen babban birnin tarayya na Abuja ta sanar da cewa babu wani bayani da ta samu kan cewa za a gudanar da zanga-zanga, kuma sun ɗauki matakan da suka dace domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. DSP Isiyaku Sharu shine mukaddashin kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Abdu Halilu.
Kullum a shirye muke. Wannan babban biki na cikan shekaru 64 na Najeriya ai ba yau aka fara ba. Mun sha yi kuma ba a taɓa samun wani damuwa ba, kuma wannan ma ba za a samu damuwa ba. Idan ka lura, ai an fara da shirye-shiryen maganar sallar Juma'a wanda shi shugaban ƙasa ya halarta. Aka zo kuma na ɓangaren su coci wanda aka yi a babban majami'an na ƙasa na su Christian, an yi kuma an gama lafiya. Wannan ma za a yi insha Allah, za a yi a gama lafiya. Ba zai yiwu idan aka samu wani labari, duk yadda labarin take, dole mu yi abin da za mu yi saboda mu kare rayuka da kayayyakin mutane. Haƙƙinmu ne a kodayaushe dole mu yi wannan shirin, idan ma gaskiya ne, idan ma ƙarya ne. Don mu dai gaskiya ba mu san da wani wanda yake shirin wani zanga-zanga ba, don ba a sanar da mu ba a rubuce akan zai zanga-zanga. Jarida dai muka gani. To saboda haka kuma mu ko da zanga-zanga ko babu zanga-zanga, mu haƙƙinmu ne mu kare ainihin rayuka da kayan mutane.
DCP Isiyaku Sharu kenan, kuma kaddashin kwamishinan 'yan sanda na babban birnin tarayya Abuja. To a cikin shirinmu na hantsi za mu ji kalubalen da wasu jihohi a Najeriya da su kuma a yau ke murnar cika shekara 28 da kafuwa ke fuskanta.
Samun dogaro akan kuɗin shiga na cikin jiha a gaskiya ya zama babban ƙalubale, kuma a gwamnatance wannan gwamnati yau na jagorantar ta shekara 5, an shiga na shida. Mun zo mun iske ba a iya haɗa miliyan 500 ma a wata a cikin ƙwaryar jiha gabaki ɗaya.
To sai a kasance domin jin tattaunawar da muka yi da gwamna Inuwa Yahaya na Gombe. A nan kuma rundunar sojin saman Najeriya ce ta ce ta soma bincike bayan rahotanni daga jihar Kaduna na cewa sun yi kuna cewa wani harin da jirginta ya kai ya kashe fararen hula akalla 24. Lamarin da ya faru ne a ranar Juma'a ta makon jiya a yankin karamar hukumar Giwa da ke arewacin jihar. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cikin wata sanarwa da ta fitar jiya Lahadi ne, rundunar sojan saman ta Najeriya ta ce ta kai hare-hare kan maɓuyar 'yan ta'adda a dajin Yadi da ke ƙaramar hukumar ta Giwa. Sanarwar wadda muƙaddashin daraktan hulɗar jama'a na rundunar Kabiru Ali ya fitar, ta ce an kai harin ne ranar Juma'a bayan samun sahihan bayanan sirri da ke nuna cewa akwai dandazon 'yan ta'adda da makamansu a wajen. Sai dai wani rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar ya ce fararen hula 24 ne aka kashe bayan da jirgin yaƙin Najeriya ya yi lugudan wuta kan wani masallaci da kewayen yayin kai farmakin. Rahoton ya ambato wani mazaunin yankin Muhammad Hussein na cewa jiragen sun kai hari ne kan wani masallaci da ke garin Jika da Kolo a maimakon maɓuyar 'yan ta'addan. Haka ma rahoton ya ambato kansila mai wakiltar yankin Ismail Ahmed na tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce mutane 24 da aka kashe na zaune ne daura da masallacin. Sai dai ya amsa cewa kusan rabin wannan garin na hannun 'yan fashin daji ne, amma a cewarsa waɗanda aka kashe fararen hula ne. Samun waɗannan rahotannin ne dai ya sa rundunar sojan saman ta Najeriya ta sake fitar da wata sanarwa kan wannan farmakin na ranar Juma'a, inda ta sake jaddada cewa sai da ta tantance bayanan sirrin da ta samu kafin ta kai wannan harin. Har ma ta ƙara da cewa yankin ya kasance matattarar 'yan ta'adda tsawon shekaru 2 kenan yanzu, kuma ta yi imanin wannan farmakin ya samu nasara wajen rage ayyukan 'yan fashin daji da sauran hare-haren da ake kai ma al'ummar jihar ta Kaduna. Sai dai rundunar ta ce ba za ta yi fatali da waɗannan zarge-zargen ba, cewa hare-haren sun ratsa da fararen hula ba. Don haka ta ƙaddamar da bincike domin gano gaskiyar lamarin, kuma za ta sanar da al'ummar ƙasar abin da ta gano. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu bayanai akan wannan labarin. Akwai kuma labarin da ke cewa mutum bakwai da suka yi rawar gani wajen samun 'yancin Najeriya da kuma dalilan da ya sa miliyon yara za su fuskanci matsalar gani zuwa shekarar 2050. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kusan kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shirin kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya inda darajar Naira ke ci gaba da faɗuwa. To madalla, kawancen ƙungiyoyin farar hula a Nijar ya kaddamar da wani gangamin wayar da kan jama'a game da matakan tsaro da ya kamata fararen hula su ɗauka a birnin Yamai. Wannan gangami na da nufin ƙarfafa taka tsantsan game da barazanar da 'yan ƙasar ke fuskanta a yanayin rashin tsaro. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Unguwar Gamkala ce dai kawancen ƙungiyoyin farar hula na Front Patriotique suka zaɓa don ƙaddamar da wannan gangami da suka ce na da mahimmanci sosai. Duba da yadda wannan babban birnin ke fuskantar barazanar tsaro, don haka suka ce akwai buƙatar haɗa hannu da 'yan ƙasar wajen tabbatar da tsaron ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan gangami ya ƙumshi kira ga ɗaukar mataki na bai ɗaya don ƙarfafa tsaro da haɗin kan al'umma a Nijar. Haruna na Allah, mamba ne a wannan ƙawance, ya bayyana cewa wannan gangami na cikin gida na da nufin wayar